Sun daidai. Bismillah. Wa qalu 49 ne. Wa qalu idza mitna qul bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Na'am. Wa qalu bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ahli baiti tayyibin at-tahirin. Har yanzu ana magana akan abin da ya shafi tauhidi, domin shine asasin komai da komai. Daga inda tauhidi ya ruguje, to shi kenan komai ma ya wargaje. Domin sai ka san wanda kake bauta ma kamun ka bauta masa. To shi yasa sai ya zama tauhidi ya zama shine jigo asasi. Mutum ya duba zai ga cewa surorin Makka baki ɗayan su abin da suke magana kenan, sama da sura 80 da ‘yan kai. Za ka ga suna magana ne akan tauhidi. Da za a gina mutane tauhidi. Dama abubuwa uku su ne ginshiki: al-mabda'u wal ma'ad, sai kuma risala. Mabda'u shine mafara, ma'ad shine makoma, sai kuma risala, saƙo. Inda yake mutane suna da bambanci, kowa da irin kaifin ganinsa. Taiwa wani zai iya hango kilomita 1, wani kuma ba zai iya hango haka nan ba, wani ma zai iya hango fiye da rabin kilo. Haka kuma motsi, wani zai iya jin motsi ɗan kaɗan, wani sai an yi matsakaici, wani sai an yi da yawa. To duk biyun idan aka yi motsin da ya wuce al'ada, kaman matsananciyar tsawa, to duka suka ɗimauce. Haka kuma haske shi ma gani in ya wuce kima ya zama cikin wani nau'in haske ne, sai ma mutum ya daina gani. Kaga dole akwai bukatan wani wanda shi kowane irin zuruf to yana iya ganewa, shi yana iya da haske kaɗan da matsakaici da mai yawa da zai iya ɗauka. Wannan su ne annabawa alaihi salatu wassalam. Annabawa suna da alaƙa da Allah kai tsaye, saboda haka sun san me ke faruwa kamun halitta, kamun haihuwa, me ke faruwa bayan an haihu, me ke faruwa tsawon rayuwa, me ke faruwa in an mutu, me ke faruwa cikin kabari a barzahu kenan, me ke faruwa in an tashi, me zai faru in an yi alkiyama baki ɗayanta, aka naɗa tabarma, aka gama komai da komai. So annabawa suna da wannan. Saboda haka shi ya sanya akan samu wato ja'in ja da cece kuce tsakanin wa'annan ɓangarora. Mutane kowa na ganin yana da hankali, saboda haka ya kamata a bar shi ya tasarrufi da hankalinsa. Kowa yana da masaniya, yana da abin da yake gani, yana da abin da yake ji, sai a bar shi ya tasarrufi. Shi yasa ake samun rigima da annabawa, saboda za su zo su faɗi abin da ka kai mustahili ne a wajen ka, ba zai yiwu ba, ko kuma zai yi ma Allah wuya, ko kuma ya zama a ce ai haka. To shi ne ake samun wahalhalu irin wayannan. Wato mabda'u shine sanin Allah ta'ala, shine mabda, a san Allah, a sallama ma Allah. Ma'ad makoma, wanda shi ke sakamakon abin da mutum ya a doron ƙasa, shine zai ba shi dama ya zama ya samu kyakkyawan ma'ad, makoma. To wasu suna inkarin duka guda biyu, wasu suna inkarin samuwar Allah, suna inkarin tashin alkiyama, daɗa ballantana manzo kuma. To shi yasa in suka zo sai a yi ta rigima har a ɗauki takuba a yaƙi don a dawo da mutane kan hanya, saboda an saukar da littafi, inna arsalna rusula bil bayyinati ko wa anzalna al-hadida ko fihi ba'su linnas, ba'su shadidun wa manafi'u linnas. Mun auko da manzanni da bayyinat, hujjoji, dalilai na hankali. Kuma suka ƙi karɓa kuma to akwai ƙarfi hadid, ba'su fi ba'su shadid. Wa qalu, daga cikin masu wannan inkari suka ce ai za kunna izaman wa rufata, idan mun zama kasusuwa da daddagaggu, a inna la mab'uthuna khalqan jadida, kuma za a tashe mu. Wannan inkari ne. Yanzu idan mun zama kasusuwa muka riddige, kila ma aka kwaɓe mu a cikin ƙasa, yanzu kuma sai mu dawo, kuma sai a gama ga mu din ne. Wannan shine abin da suke Kari a kai. Wannan kuma yana da nasa hatsari din, kamar yadda hatsarin karɓar saƙon da farko na tauhidi shi ma da nasa hatsari. Wanda bai da akwai Allah ba, komai ya ga dama zai. Wanda bai da akwai Allah ba ma suka ce ma ya kuli kuna illa dahar, ba abin da zai kashe mu sai zamani, mu rayu ya kara mu mutu kawai, ina muke zuwa su ba sani. Ma ya kuli kuna illa dahar. Haka wanda bai karɓi tauhidi ba, bai da akwai samuwar Allah ba, yana da matsala, yana da matsala. Kuma a wannan zamanin namu bai bambanta da wancan zamanin ba, mutane dai ne ake magana da su. An yi rashin sa'a, waɗanda ba su san da samuwar Allah ba suke tafiye da al'amuran duniya, suke tafiye da al'amuran duniya. Kuma shi yasa duniya take zama lafiya, ba kuma za ta zama lafiya sai mai ita ya dawo ya gyara ta. Mai ita zai zo ya gyara insha Allah ta'ala. Sahibul asr zaman arwahuna al-fida, shi zai zo ya kawo gyara. Amma a wannan halin fawdawiyyu na su ne yan iska suke riƙe da duniya, wanda san ba su yadda akwai Allah. Wanda yadda da Allah baya kashe mata da yara, wanda yadda akwai Allah baya talauta mutane, wanda yadda akwai Allah baya kwashi komai na al'umma, wanda yadda akwai Allah baya kisa ba dalili, wanda yadda akwai Allah to yana jin tsoron haɗuwa da Allah. Allah ta'ala ya ce ma Dawud alayhi salam: inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bima anzala Allah wa la tattabi' hawa fayudillaka an sabilillah. Kar bi son zuciya ya batar da kai daga tafarkin Allah. Innal ladina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Kaga duk matsalar nan ta kare. Suna bacewa ta tafarkin Allah, me yasa? Sun manta ranar sakamako, sun manta lahira. Wanda ya manta lahira komai zai iya, abin da duk baka zato zai iya, zai iya juju, zai iya cultism, cultism ake cewa ko cultism, cultism, zai iya cultism, zai iya yanka mutum ya tsafi ya sha jininsa, zai iya haƙo mutum daga kabari, zai iya farka cikin mata ya ciro jaririn, zai komi zai iya, zai iya rusa masallaci, zai zo komi zai iya yi saboda bai da akwai lahira ba. Zai iya wawure kuɗin al'umma ya bar su suna hamma. Mutumin da aka saukar ma wannan ayoyin, ake mai wannan wa'azin, bai bambanta da mutumin yanzu ba da mutumin da zai zo nan gaba. Halayya ce in suka haɗa su sun haɗu a cikin aya. Wa qalu idza kunna idhaman wa rufata inna lamab'usuna khalqan jadida. Idan mun zama kasusuwa da za a tashe mu. Domin hadhihi al-aya ila anna ba'd al-mushrikeen kanu ala isti'dadin tamin an yu'minu bi nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi laula mas'alatu al-ba'th. Wato kamar abin da ake cewa akwai wasu mutanen da shirye suke su karɓi saƙon manzon Allah, amma matsalar su shine ya za a ce abu da tashi, ya za a yi kasusuwa su diddige ba su ma sannan kuma a dawo da su. Laula mas'alatul ba'th again li'annaha fawqa ma yatasawwaruna wa yudrikun, don abin ya shige hankalinsu da tunaninsu a ce mutum ya mutu ya tashi. Sai Allah ta'ala mulkin sarki ya kawo masu wani misali, wato wannan gagarbado baki ɗaya kawai ya masu misali, sai ce kul kunu hijaratan.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Sai Allah ta'ala ce masu kul kunu hijaratan, ku zama duwatsu. Ita dai ƙasa an san cewa akan shuka bisa ta tsiro. Bilasili ma mutum ƙasa ne, kuma abincin da muke ci ma ƙasa ne, amma shi za mu ɗauki wani wanda ya wanzu a ciki mu shuka, ya sake fitowa da ganye, ya hau gaba, ya komai, ya fito da zangarniya, ya fito da tsaba. In za a shekarar 1000 ana yin wannan haka, al'ada ba ta canzawa. Kullum za a shuka masara a girbin masara, za a shuka gero, kuma shi masaran da za a shuka matacce ne.
Geron shi ma matacce ne, tunda in ka ɗauki ƙwayar gero ka murza gari za ka gani, ba ganye, ba za ka ganye balle gaba balle jijiyoyi a ciki. In ka ɗauki masara ka murza gari za ka gani, ba za ka ga ganye ba, ba za ka ga gaba ba, za ka ga jijiya ba a ciki. Ko ba lura ba, amma kuma sai ka saka cikin ƙasa, sai ƙasar ta rene shi, sai ya fito ya ganye ya hau gaba kuma ya ba da irin wannan tsaba ne. To shi ma mutum daga ƙasa aka yi shi. Tun daga ƙasa aka yi shi, to shi ma zai gama rayuwarsa ya koma ƙasa ɗin, kuma ƙasar ta sake tsiro da shi ya fito. Balantana akwai wani abin da ake ce ma ajus,